Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya. Littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ashe har yanzu ba za mu ƙaunaci junanmu ba, shin wai me muka mai da mulki ne? Kowa babu alkhairi a cikin zuciyarsa, kullum ƙudurinsa ya za a iya cutar da jininsa. Wai ni Anti Safiya ta shigowa guri da sarkulle, ban san me take nufi ba. Kafin mu ci gaba, ga wani saƙo daga tashar Algaita Media. Assalamu alaikum jama'a ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media. Sakamakon cire ranaku biyu da muka yi daga cikin ranakun karanta littafi, muna gabatar muku da wannan shiri mai suna Ɗan Adam. Shiri ne da zai baka dama ya baki dama, ya bawa dukkanin marubutanmu dama wajen rubuto takaitaccen labari.
Adam fa bai gane ba.
Wanda yake ɗauke da faɗakarwa, walau labarin da ya faru da kai a gaske, walau kuma labarin shikaya. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka, yadda muka fara lafiya ka sa mu gama lafiya. Ƙwarya ta biyu ƙwarya, kashi na 34. Shatima ya kalli Yarima Ali tare da faɗin, kai min bayani yadda zan fahimta. Ban gane abin da kake nufi ba. Wani irin surkulle ne Anti Safiyan ta shigo maka da shi? Ajiyar zuciya Yarima Ali ya sauke tare da ci gaba da yi wa Shatima bayani kamar haka. Ina kwance a cikin ɗakina, yarinyar nan Sumayya ta shiga tana shaida min zuwan Anti Safiya. Lafiya lau na fito daga ɗakina, amma ina zuwa ƙafar bene gaba ɗaya na fita daga cikin hayyacina. A yanzu haka maganar da nake yi maka jikina ko ina ciwo yake. Murmushin takaici Shatima ya yi tare da faɗin, Yarima Ali kenan, kai ka ɗauka za ka zauna lafiya a cikin masarauta ko? To bari ka ji in faɗa maka abin da ka tafi ka bari har yanzu yana nan. Sai ma abin da ya ƙaru a kan abin da ka sani. Uwar gida da 'ya'yanta suna nan suna ci gaba da shirya mugun abu. Baba Ciroma da iyalinsa suna nan a kan bakansu. Baba Galadima shine mahaifina. Ba zan rufe maka ba, shi ma baya ƙaunar ka. Dukansu abin da suka fi so a rayuwarsu shine sun fi so mulki ya zauna hannunsu, suna ganin kamar kai ne za ka gaji sarautar gidan nan. Ba su da wani buri a duniya da ya wuce sarauta ta dawo hannunsu, don haka sai ka kula da kanka. Ni dai bana cikin tsarinsu domin mulki baya burge ni. Wannan dalilin ne ma yasa idan na ga Modibbo yana ta hauka yake bani mamaki. Wallahi Yarima Ali, ni a rayuwata na fi son kasuwanci na domin ya fi min komai. Yarima Ali ajiyar zuciya ya sauke tare da faɗin, wallahi Shatima, su suka damu da mulki, nisan mulki baya gabana. Na fi buƙatar na tsaya a kan aikina na taimakon marasa lafiya. Amma na yi matuƙar mamaki da jin wannan maganar. Yanzu Shatima, Modibbo duk yanda muke da shi, ashe adawa yake yi da ni? Shatima ya ce, Yarima Ali, ban faɗa maka wannan magana ba don ka ƙullace su, na dai faɗa maka ne don ka kula da kanka, ka kuma san yadda za ka zauna da mutane. Na faɗa maka ne don ina so ka kula sosai, ka daina sakewa da duk waɗannan mutanen da na lissafo maka, wallahi sam ba sa ƙaunar ka. Baba Waziri da iyalansa ne kawai suke ƙaunar ci gabanka. Lallai ne ka san irin zaman da za ka yi da su. Yarima Ali shiru yana mamakin al'amarin. Shatima ya shiru na ɗan zuwa wani lokaci kafin daga bisani ya ci gaba da cewa, shi yasa fa gaba ɗaya bana na'am, ban yi farin ciki da aurenka da Lawisa ba, domin ban yarda da yarinyar ba. Ina kyautata zaton za su iya shiryo maka wata maƙarƙashiya ta ɓangarenta. Da sauri Yarima Ali ya ce, ni da ma sam yarinyar ba ta yi min ba. Tunda abin ya riga ya zamo da haka, zan sami mai martaba akan maganar. Zan tuntuɓi mai martaba game da janyewa ta akan wannan al'amari. Da sauri Shatima ya girgiza masa kai tare da faɗin, kada kai haka. Inda har an riga an yi magana to ka yi haƙuri kawai akan maganar. Tunda ka riga dai ka san ko da ka sami mai martaba game da janyewarka akan wannan al'amari, ka san mai martaba ba zai taɓa amincewa ba. Shiru Yarima Ali yayi yana tunani akan maganar. Washe gari da safe da wuri na tashi na yi mana wanki.
Tsab na gama, na shigo ɗaki ina tsaka da shiryawa, tambaya ta shigo ɗakin ta same ni. Tunda na ganta a sanye na sha jinin jikina. Tambaya ta ce da ni, "Sumayya, jikina ya sanyi jin cewa uwar gida ta aiko a kira ki." Gabana ya wata matsananciyar faɗuwa jin abin da tambaya ta ce. Na ce mata yaushe ta aiko a kira ni. Tambaya ta ce da ni yanzu yanzun nan. Cikin tararrabi da faɗuwar gaba nake magana, na ce mata ki kwantar da hankalinki, babu wani abu da zai faru. Ko na je na san ba za ta tuhume ni ba tunda ni dai ban yi mata laifin komai ba. Tambaya ta ce to Allah ya sa, ki sauri ki shirya ki je. Dan kwali kawai na ɗauka na ɗaura na ce mata na tafi, daga can kuma zan wuce sashin Yarima. Tambaya ta ce to shikenan, Allah ya sa mu ji alkhairi. To ko da na shiga falon nasu sai da na sha jinin jikina. Ganin su na yi a kewaye da ita kowace babu fara'a a kan fuskarta, babu annuri. Zubewa ƙasa na yi ina gaishe su, duk cikinsu babu wadda ta amsa min. Cikin ladabi da biyayya na ce mata ranke shi daɗe gani. Zama ta gyara tana kallona ta ce wa ma sunanki? Na ce mata sunana Sumayya Lawi. Ta ce ubanki wace irin bauta yake yi a cikin gidan nan? Na ce mata mahaifina yana bautawa dawaki ne. Ta yamutsa fuska tana min kallon banza tare da watsa min harara. Ta ce ke ce kika lalata mana aikinmu na jiya ko? Cike da nuna alamun mamaki na tambaya, ranki daɗe wani irin aiki kenan? Wani bahagon mari na ji Anti Safiya ta kwaɗa min ta ce don ubanki tambaya ma kike ko? Ido jawuro na ce tuba nake ranke daɗe. Uwar gida ta daka min tsawa tare da faɗin ɗago kanki ki kalle ni nan sosai. Na ɗaga kai ina kallonta ta ce da ni, kin yi na farko kin yi na ƙarshe don ubanki. Duk sanda muka sake yin wani aiki a sashen Yarima kika lalata mana, to sai na sabauta rayuwarki, sai ki rasa ruwan kurɓa a cikin wannan masarautar. Ki tsaya a matsayinki na baiwa, babu ruwanki, babu abin da ya shafe ki da Yarima Ali. Duk abin da za mu je sashen Yarima Ali mu gudanar to ido ne naki. Na ce ranki daɗe ku gafarce ni, wallahi ni ban san wani aiki na lalata muku ba. Ido suka zuba min gaba ɗaya suna kallo na. Anti Safiya ta ce, wato don ubanki ba za ki daina wannan maganar ba ko? Shiru na yi da bakina ta ce da ni, kin ji abin da aka ce ko baki ji ba? Da sauri na ce mata na ji ranke daɗe. Ta ce na tura hadima daga nan ɓangaren ta riƙa sa mana ido a kanki, babu ruwanki da abin da duk za ta gudanar, aiki muka sata. Na ce insha Allahu zan kiyaye ranke daɗe. Anti Basira ta ce Sumayya, idan kika sake lalata mana aiki a karo na biyu, wallahi sai kin zubar da hawaye a cikin gidan nan, don kuwa mummunan mataki za mu ɗauka a kanki. Na ce mata insha Allahu zan kiyaye. Tashi ki fice ki ba mu wuri, uwar gida ce ta yi maganar. Sunkuyawa na yi da niyyar miƙewa tare da faɗin na bar ku lafiya. Duk cikinsu babu wadda ta kula ni. Haka na fito cikin mugun matsanancin ɓacin rai, ƙirjina na mugun bugawa, zuciyata tana ta farfasa. Kai tsaye ina fitowa daga sashen nasu ɓangaren Yarima na nufa. Shiga ta sashen Yarima ke da wuya na tarar da sabuwar hadimar da suka turo tana goge-goge. Harara na watsa mata na wuce sama, ina zuwa bakin ƙofar tasa na ƙwanƙwasa. Ina ƙwanƙwasa ƙofar ya tambaya waye, na ce masa ni ce. Ki je babu abin da nake buƙata, an riga an gabatar min da komai. Abin da ya faɗa kenan. Haka ya faɗa ba tare da ya buɗe ƙofar ba. Tsayawa na yi a bakin ƙofar ina tunani, an riga an gabatar masa da komai? Hakan ya nuna cewa da sa hannunsa wajen zuwan sabuwar hadimar kenan. Na kai kimanin minti 5 a tsaye a gurin ina saƙawa tare da warwarewa. Sannan daga bisani na juya na sauka daga saman benen nasa. Ina zuwa na same ta a falon tana ta famar aikinta, a rara na sake watsa mata ina jin wani irin matsanancin haushinta a cikin zuciyata. Hanya na kama zan fita kafin daga bisani na ji sautin muryarta, ke Sumayya, wai mene miki ne kike ta famar hararata? Na juyo har da zan yi mata magana sai dai na fasa. Tsaki mai mugun ƙarfi na ja sannan na juya na fice na barta a gurin. Ina kallonta tana faman bina da kallo har na ƙule. Ko da na koma sashenmu kasa samun natsuwa na yi. Zaune nake ina ta faman saƙawa da warwarewa, ina ta saƙa mugayen al'amura a cikin zuciyata. Saƙe-saƙen suka yi min yawa har zuwa lokacin da na yi sallar isha'i. Kai tsaye sashen Yarima na sake dawowa. Ina zuwa na tarar da falon shiru babu alamun motsi, an gyara falon tsaf sai famar ƙamshi yake yi. Kai tsaye saman Yarima na nufa ina taka ƙafafun benen, ko ina ƙamshi gurin yake yi. Ko da na je daidai bakin ƙofar ɗakin nasa na ƙwanƙwasa. Shiru bai yi magana ba, na sake ƙwanƙwasawa a karo na biyu.
Can na jiyo muryarsa a harɗe yana tambaya, "Waye?" Na ce masa, "Ni ce, ranka ya daɗe. Ka buɗe, zan gyara maka ɗakin." Har yanzu muryar tasa a harɗe ya sake magana, "Ki je kawai, bana buƙata. Ki je kawai, an riga an gama min komai." Gabana ne ya dinga faɗuwa, ina jin ƙwalla tana taruwa a cikin kwarmin idanuna. Kasa barin gurin nai, na tsaya ina kasa kunne a jikin ƙofar wai ko zan ji wata alama. Shiru dai, duk kasa kunnen da nake ban ji alamun wani abu makamancin abin da nake zargi ba. Juyawa na yi jikina a mace na sauka ƙasa, kai tsaye kicin ɗin na nufa. Ina leƙa kicin na tarar da ita tana ta famar shirya abinci. Na ji daɗin ganinta sosai, na sauke wata ajiyar zuciya domin zuciyata babu irin abin da bata saƙa min ba. Bayan ta kammala shirya abincin nata tsab a tire, ina kallonta tana ɓoye wani abu a zaninta sai kamar ban ganta ba. Shiga na kicin ɗin na buɗe firij ina duba kayan marmari, na fito da su daga cikin firij ɗin. Ina kallonta ta sanya tishu ta goge hannunta. Bayan ta kammala goge hannunta ta ɗauki tire ɗin abincin ta fita da shi. Jingina na yi a jikin firjin ina ta tunanin yadda zan hana shi cin wannan abincin domin na riga na san babu makawa wani mugun abu ne ta zuba a cikin abincin. Wannan ne ma ya sa da ta gani ta yi saurin tsorata. Ajiyar zuciya na sauke na ci gaba da aikin da yake gabana. Fruit salad na haɗa, na ɗauki ƙanƙara na sa ya yi sanyi madaidaicin sanyi. Na shirya a kan tire na ɗauka na nufi gurin da yake zama domin cin abinci. Zaune na same shi a gurin. Yau ga dukkanin alamu 'yan wulaƙancin nasa ne a kusa domin sanye yake da gajeren wando tirikwata, ko singileti bai sa ba. Tire ɗin ne ya kusa kuɓucewa daga hannuna ya faɗi domin tun da nake ban taɓa ganin zahirin namiji ba sai yau. Sunkuyar da kaina ƙasa na don ba zan iya ci gaba da kallon ƙirjinsa ba. Tire ɗin fruit salad ɗin na ajiye a kusa da shi tare da faɗin, "Ranka daɗe, ga fruit salad ɗin. Ɗauke kayanki, bana so." Na kalle shi da sauri, gira ya ɗaga min. Na ce masa, "Ranka ya daɗe, ai na ga duk dare kana sawa a yi maka." Cikin tsawa ya ce, "Bana buƙatar naki, ɗauke abinki." Gaba ɗaya na ji gwiwata ta yi sanyi da irin wulaƙancin da yake min. Jikina a sanye na ce masa, "Ranka ya daɗe, don Allah kada ka ci komai na Suwaiba. Wallahi ta sa maka maganin cutarwa a ciki. Kada ka manta da abin da ya faru da kai a baya." Wani irin kallon banza na ga yana watsa min. Miƙewa na yi raina a ɓace na ce, "Kai, na gaji wallahi. Zuwa zan yi na sami mahaifiyarka na shaida mata. Ni na gaji, ka ƙi bani haɗin kai, wallahi ba zan iya ba." Miƙewa ne na kama hanyar fita. "Sumayya, idan kika sake kika je kika faɗa mahaifiyata wata magana, wallahi sai ranki ya ɓaci." Na ce masa, "To shikenan, idan har baka so na faɗa mata to kada ka ci komai na Suwaiba." Sai na ci ɗin, dama na gaji da duniyar, gwara na ci na mutu kowa ma ya huta. Na ce masa, "Don Allah kada ka yi haka, ka tausaya wa mahaifiyarka da mahaifinka da kuma waɗanda suke ƙaunarka a cikin masarautar nan." "Kinga, ki daina wannan maganar, babu wani wanda yake ƙaunata a cikin masarautar nan sai iyayena. Idan kuma akwai wani wanda yake ƙaunata a cikin wannan masarautar to ki faɗa min." Muryata na rawa na ce masa, "Wallahi kana da masoya a cikin masarautar nan." Jajayen idanuwansa ya zuba min yana kallo na tare da tambayata, "To suna ina? Faɗa min sunansu." Ganin yana yi min kallon tuhuma ne yasa na sunkuyar da kaina, ya ce da ni, "Sumayya, gwara na mutu na bar musu duniyar su huta domin suna ganin kamar na tsare musu guri a cikin wannan duniyar tamu." A sanyaye Yarima Ali ya yi wannan maganar sai na ji gaba ɗaya zuciyata ta karye, na kalle shi idanuwa na cike da ruwan hawaye. Sunkuyar da kansa ƙasa ya tsira wa ƙasa ido, kai kana gani ka san cewa yana cikin matsanancin tashin hankali. Fatar goshinsa duk ta bi ta tattare saboda tsabar tsananin damuwa. Jikina a sanye na je na tsuguna a gabansa. Bari mu miƙa godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, sannan kuma mu miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi waɗanda suka yi kwamen a farko-farko. Maryam Sale daga garin Tawa a jamhuriyar Nijar ita take da kwamen na farko a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 33. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sai kuma Asama'u daga Riyadh ita take da kwamen na biyu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 33. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ku. Fatima Habib ke da kwamen na uku a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 33. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sai kuma Sadiya ke da kwamen na huɗu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 33. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ku.
Shamsiya Basiru ke da kwamen na biyar a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 33. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi ga waɗanda suka kwamen daga na shida har zuwa ƙarshen namba. Ina fatan idan kuna da shawara za ku iya rubutawa a ƙarƙashin comment section. Mun gode da gudunmawarku. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da tashar Algaita Media. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Kada ku manta, muna ƙara tallata muku sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Sannan kuma za ku iya samun sauran shirye-shiryenmu da labarai a kan adireshinmu na www.arewamagicnews.com.ng. Ga masu buƙatar ziyartar wannan shafi namu, sai ku duba ƙasan wannan bidiyo, za mu sanya adres ɗin a ƙarƙashinsa.